Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Rabi'u Musa Kwankwaso ya halarci ɗaurin auren tsakanin Faisal Muhammad Bello Adoke da Amira Sanyu Ɗantata a Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Jagoran jam'iyyar NNPP, Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kasance daga cikin manyan baƙi da suka halarci ɗaurin auren iyalan Ɗantata a Kano. An ɗaura auren ne tsakanin tsohon ministan shari'a na tarayya Faisal Muhammad Bello Adoke da Amira Sanyu Ɗantata El Attajiri Sayu Idris Ɗantata. Hadimin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso Saifullahi ya wallafa a shafinsa yadda a gudanar da auren a shafin. An gudanar da ɗaurin auren ne a ranar Asabar 20 ga watan Satumba na 2025 a masallacin Alhassan Ɗantata da ke anguwar Koki cikin jihar Kano. Rahotanni sun nuna cewa jama'a daga fannoni daban-daban sun halarta domin shaida muhimmiyar ranar. Kwankwaso ya yi addu'a da fatan Allah ya albarkaci auren da zaman lafiya da kuma dawwammamiyar farin ciki. Bikin ya ja hankalin manyan baƙi daga sassa daban-daban na ƙasa, ciki har da Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo, wadda aka hange shi kasancewarsa a wurin. Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo da ke wakiltar Gombe ta Arewa, tsohon akawunta janar na tarayya kuma tsohon gwamnan jihar Gombe. Haka zalika attajirin Afirka Aliko Dangote na cikin waɗanda suka shaida ɗaurin auren a ranar Asabar. Malamai da dattabai sun gabatar da addu'o'i da fatan alheri ga ma'auratan tare da jaddada muhimmancin gina iyalai bisa tsari da tarbiyya. Sayu Idris Ɗantata, mahaifin Amira, ya shahara a Najeriya da ma ƙasashen duniya saboda nasarori da ya cimma a harkokin kasuwanci. Rahotanni sun nuna cewa shine wadda ya kafa MRS, kamfani mai fannonin zuba jari a makamashi, masana'antu, harkan jigila, gidaje da kuma noma. Sanyu Idris ya fito daga sanannen gidan Ɗantata mai dogon tarihi kuma ɗan uwa ne ga attajirin Afirka Aliko Dangote. Mahaifin angon, Muhammad Bello Adoke, masanin doka ne kuma ya riƙe makamin ministan shari'a a zamanin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Bayan zuwan shugaba Muhammadu Buhari, an buɗo wasu takardun bincike da suka shafi rashawa da suka janyo bincike game da Muhammad Bello Adoke. A watan Yulin da ta gabata ne Adoke ya ƙaddamar da wani littafi a Abuja inda ya yi bayani game da zargin da ake masa a baya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.